Sufficiency of God in the life of Christians.
Manzo Bulus ya yi bayani game da bayarwa na Ubangiji Allah a kan Krista.
So now, to what extent are we available for God to use us?
Ta yaya muka mika kanmu domin Ubangijin Allah ya yi amfani da mu?
In the life of Paul,
A cikin rayuwar Bulus,
we are to understand that joy was overflowing in him.
murna, farin ciki yana gudu sosai a rayuwarsa.
Despite the fact that he's suffering in the he's suffering,
Duk da dai cikin mawuyacin halinsa na rayuwarsa,
he still stand firm.
ya tsaya dindindin.
The next thing is we are going to consider provider of fulfillment.
Ubangijin Allah mai bayarwa cikakke.
We know whenever it says Acts 7:7 says, "Ask, it shall be given unto you."
A littafin Mata ya ce Sura 7 aya 7 ya ce ka roƙa za a baka.
And in that same Bible,
A cikin wannan nasin kuma
it says, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things will be added unto you."
ya ce ku nemi Ubangijin Allah, mulkin Allah da adalcinsa, dukan komai za a baku a yalwace.
If you don't know God, it is very possible for you to have everything that you want or you need. But as a child of God, you have to seek the first of God.
Idan baka nemi Allah Ubangiji ba, zai maka wuya ka nemi abin da kake buƙata, amma a matsayin ka dan Ubangijin Allah ka nema a gare shi.
We so much depend on what we have, our wealth, our riches, and not knowing that yes, it's God that really provides.
Muna dogara ga abin da muke da shi, dukiyar da muke da shi, amma mun manta cewa Ubangijin Allah shine mai tanadi.
If we look at the book of Deuteronomy chapter 8, from verse 12 to then downward, we will understand that God, He provides everything for His people. But despite the fact that He provides everything, later on, they turn their back because God has provided unto them.
Idan muka duba cikin littafin Kubawar Shari'a aya 12 zuwa ƙasa, mun ci gaba da karatu, za mu ga yadda Ubangijin Allah ya tanada wa 'ya'yansa bukatunsu, a bayan da suka samu sai suka juyawa Ubangijin Allah baya.
Deuteronomy. Maybe our work or any other thing that is distracting us from following God.
Wataƙila aikinka ne ko wani abu ne wanda yake sa ka ja baya ga bin Ubangijin Allah.
If God provides for you, don't blame Him.
Idan Ubangijin Allah ya ƙi baka, kada ka ji laifinsa.
If you ask me why I say don't blame Him, sometimes God gives us whatever we ask from Him.
Idan dalilin da ya sa na ce kada mu yi gunaguni ga Ubangijin Allah, saboda da idan ya ba mu lokaci sai mu guje masa.
Is sometimes whenever He gives us, we say, "Ah, it is time for fellowship," and you can't stand up and leave that business. You say, "Ah, no one will stand there. Oh, I cannot leave this business. After all, I'm having more customers. So how can I leave my business?"
Idan lokacin ibada ya yi, zai zama da wuya mu bar wurin sana'o'inmu, sabili da muna ganin da cewa muna da manyan mutane, muna da mutane kwastomomi da yawa. Idan na tafi, waye zai tsaya ya tare shago domin ya sayar?
Create time for the Lord.
Ka nemi lokaci domin Ubangijin Allah.
Study His word
Ka karanta littattafansa
and have a secret place for the Lord.
sai ka sami ɓoyayyen wuri domin Ubangijin Allah.
Our situation sometimes needs secret place.
Ayyukanmu yana buƙatar sirri.
And that secret place is where you will communicate, you and God.
Wannan wurin sirri kuwa shine wurin da za mu yi magana da Ubangijin Allah.
Then God will speak to you.
Sa'ilin nan Ubangijin Allah zai kuma yi magana da mu.
So the question is, how available are we useful in the house of God?
Tambayar ita ce, yaya ne muke a kowane lokaci domin Ubangijin Allah ya yi amfani da ni?
The next is my God, my provider of restoration.
Ubangijin Allah na mai bayar da
Restoration.
mai maido da mai maidowa.
If we look at in the book of Psalm 23, verse 2 and 1,
Idan muka duba littafin Zabura Sura 123,
mainly verse 3 that says, "He restores my soul in the path of righteousness."
Inda ya ce ya maido da rayuwata ta wurin adalcinsa.
God So, for us to believe, for us to know that yes, God restore, gently go to God, humbly, and go and ask whatsoever that you are in need of.
Kafin mu tantance da Ubangiji shine mai mayarsowa, dole sai mun je mun dukufa ga Ubangiji Allah, sannan nan za mu sani cewa Allah ne zai iya maido mana da dukan abin da muke so.
All that I need now is
Dukan bukatun da muke da su,
worldly pleasure.
Rayuwa na duniya.
They say, the Bible says, "Do not be conformed by the renewal of this world, but be conformed by the renewal of your heart." Not the pattern of this world, but the renewing of your heart.
Kada ku zama masu amincewa da rayuka na cikin duniya ko rayuwa ta duniya, amma ku zama masu amincewa da rayuwa wadda take a cikin zuciya.
And whenever He restores you,
A lokacin da ya mayas maka,
you feel grace filled in you.
Za ka je alherin Ubangiji Allah ya cika a zuciyarka.
So the Lord will give us the grace so that at all times we'll seek His face in Jesus' name.
Allah zai ba mu alherin da za mu tabi dan fuskansa a kowane lokaci.
Trust and obey Him.
Mu yarda sannan kuma mu yi masa biyayya.
And He's going to lead us according to His will.
Shi zai bi tare da mu ta hanyoyinsa.
The next one is my God, my provider of life lessons.
Ubangijin Allah na mai biyan buƙata ta ta rayuwa.
In the life of Paul,
A cikin rayuwar Bulus,
he was contented with whatsoever he's having.
Yana da godiya ga dukkan abin da ya samu, kuma yana managing abin da ya samu.
Where we read this afternoon is all about appreciation to the church.
A inda muka karatu wannan safiya shine nuna godiya ga ikkilisiya.
How they were available for God to use them in providing Paul's need.
A yadda ikkilisiya suka mai da kansu domin Ubangiji Allah ya yi amfani da su ta wurin biyan bukatu.
In his ministry.
Su biya bukatun manzo Bulus ta wurin ayyukansa na bishara.
Now in the church, how are we available? How did we give ourselves to God for God to use?
A ikkilisiyoyin mu, ta yaya muke mika kanmu domin Ubangiji Allah ya aiki da mu?
In the life of Paul, we are to understand that he understand more clearly that life is a lesson.
Manzo Bulus a rayuwarsa ya yarda da cewa rayuwa kuwa abin koyo ne.
Where he learned that he has to understand that yes, this is time that he wants and he really need it, but God in his infinite way he will provide.
A lokacin da ya san da cewa eh, ga buƙata shi, ga kuma abin da yake so, amma ya tabbace da Ubangiji Allah cikin jinkansa shi ke bayarwa.
He knows when there is none and there is.
Ya san lokacin da akwai kuma ya san lokacin da babu.
At all time, he keeps standing firm.
Kuma a kowane lokaci ya tsaya dindindin ga bin Allahnsa.
Maybe in our situation today,
Wataƙila a cikin yanayin rayuwarmu a yau,
at home or any other place we find ourselves,
a gidajenmu ko kuma wurin aiki ko duk inda muka tsinci kanmu,
many things seem so hard for us to, like, let me just forget about God and face what I'm going to get.
Wani lokaci za mu ce bari mu yashe da Ubangiji Allah mu nemi abin da muke buƙata a rayuwa.
So with God, everything is possible.
Tare da Ubangiji Allah komai mai yiwuwa ne.
The next is my God, my provider of care, concern, and comfort.
Ubangijin Allah na mai bayarwa, mai kula, mai kuma ta'aziya.
The church in Philippians,
Ikkilisiya a Filibiya,
they were caring to Paul,
sun nuna wa manzo Bulus kula,
and all this comfort him.
Kuma sun yi masa biyayya, sun kuma ta'azantar da shi.
How can we comfort? How can we make comfort in the church?
Ta yaya za mu ta'azantar a cikin ikkilisiya?
You can meet the need of others that you see that yes, they are less privileged.
Za ka iya biyan bukatun wanda ka san da cewa ba sa da ƙarfi, gajiyayyu ne.
In our Sunday school today,
A ta Sunday school namu a yau,
it's talking about faith and deeds.
Ya yi magana kan bangaskiya da ayyuka.
Whereby you just have faith and say, "Oh, my brother, the Lord is your strength, is well with you," and you have not given him anything.
Kana da bangaskiyar cewa dan uwana, Ubangijin Allah zai tanada maka, kana da shi amma baka iya ka cire ka bashi ba.
You want to preach to me that come and accept Jesus Christ and you have not given anything to me. I'm hungry.
Ka ce in zo in bi Ubangijin Allah, ina cikin yunwa, bangaskiyar ka baka bani komai ba, amma ka ce in zo mu bi Ubangijin Allah.
So, whatsoever position you find yourself in, be live a life of influence.
A duk yanayin da ka tsinci kanka, ka zama mai rayuwa mai kyau.
Touch lives around you.
Ka zama rayuwa abin koyo, ka kuma taɓa rayuka da suke kusa da kai.
That whenever you are not around, people will testify of greatness of God in your
Ko da ba ka nan ma, mutane za su ba da shaidar rayuwarka.
So the other one is my God, my provider of opportunity.
Ubangijin Allah na mai bayar da zarafi.
In the environment we live,
A cikin anguwa ko wuri da kake zaune,
because of the situation, maybe every day we say, "Ha, I've been seeking for appointment many, 10 times."
Za ka iya kuka ka ce ina ta neman aiki, so 10 ina ta bidan aiki.
God is still there for you.
Ubangijin Allah yana nan tare da kai.
God is never blind to see you cry.
Ubangijin Allah ba makafo ba ne, yana ganin kukanka.
No, He is here, ears to hear you.
Kuma iya shi ba kurma ba ne, yana jinka.
In everything, whenever you people don't understand this,
Abinda mu mutane ba mu gane ba a nan shine,
you always want God to be providing to you and you don't give it out as a blessing to reaching out channels.
Muna buƙata a kowane lokaci Ubangijin Allah ya ba mu, amma ba mu amfani da shi domin mu taimaka ma wasu rukunin.
Some people are even boast of whatsoever that they are having.
A so da dama wasu suna fahariya abin da sun samu ko abin da Allah ya ba su.
Even though they help, all people will know that yes, this one have helped this.
Ko da ma mutane sun ji cewa eh, wannan ya taimaka ma wannan.
What I'm saying is,
Abinda nake cewa a nan shine,
whenever you stand firm in the Lord, God is going to create opportunity. Is it job? Is it anything that you are asking of God? God is going to answer you.
A lokacin da ka tsaya ga Ubangijin Allahnka, aiki wanda kake nema ko ma me kake biɗa a rayuwa, Ubangijin Allahnka don ka tsaya gare shi shine zai tanada ma.
My God, my provider of enablement.
Ubangijin Allah mai biyan bukatan nawa na isa.
So many times, just as I've said,
A wani lokaci muka ce,
for someone to suffer lack, for someone to suffer lack
a kamar ga mutum ya sha wahalar rashi
is very, very hard.
yana da wuya.
So for you to help someone that is facing challenges, whenever you are privileged, give it to that person.
Ga kai da kake da shi domin ka taimaka ma wanda yake da cikin wahala, cikin nima.
And we that we have, let us not lose focus on God.
Mu da mun samu, kada mu manta wa Ubangijin Allah.
When I say don't lose focus on God, don't forget that it's God that provides to you.
Abin da nake nufi shine kada ka manta da cewa Ubangijin Allah shine ya tanada maka.
Maybe in school or work, you see that yes, this is distracting me. Don't allow anything to distract you.
Wataƙila aikinka ne ko makarantarka, kana cewa shine ke takura mani, kada ka yarda komai ya takura maka gaban Allah.
Allow that distraction to be a step of more things God is planning to you.
Ka yarda da cewa wannan takurawan zai zama hanya na gaba da Ubangiji Allah zai ɗaukaka ka.
Then when you allow God to take lead of your life,
Idan ka yarda Ubangiji Allah da ke shugabancin rayuwarka,
He's going to make you be of worthy partner. He's going to make you to have worthy partners.
Zai sa ka samu 'yan uwa.
Partners that will share in your distress.
'Yan uwa da za su raba a cikin bukatunka.
Partners that will share even in giving,
'Yan uwa wanda za su raba da kai ta wurin bayarwa, a duk cikin bukatunka ko zafinka, a dukan komai.
in your pains and all things. God is going to answer our prayer all in Jesus' name.
Allah shi ne zai amsa du'a'in mu a cikin sunan Yesu.
So we are going to look into divine connection. My God, my provider of divine connection.
Ubangijin Allah na mai sadar da ni.
Whenever you have God in you,
In kana da Allah a cikinka,
I mean your relationship with God,
yanayin rayuwarka da Ubangijin Allah, kusancinka da Allah,
everything will go normal.
Komai zai wuce maka a sanake.
Divine connection.
Haɗi ko?
Divine connection. So,
To yana da ya kamata ku biya karatu, ni ba san shi da Hausa ba.
For us to have good relationship with God,
Kafin ka samu dangantaka da Ubangiji, sai ka mutunta Allah
you must value God more than the way you value your money.
bisa ga yadda kake mutunta dukiyanka.
Value God
Ka mutunta Allah
even in your relationship as family.
a cikin dangantakanka.
My God, my provider of reliable reunion.
Ubangijin Allah na mai tanadi
In verse 20, In verse 20,
na dogaro ko? A cikin aya ta 20,
God is able to make us to understand one thing.
A cikin aya ta 20 Allah yana buƙatar mu gane wani abu.
It is God that gives family.
Ubangiji shi ke ba da iyali.
Family in the sense that it's not the one that you say father, mother, and children.
Ba muna magana iyali na uwa da uba da 'ya'ya ba.
People that will rally around you.
Mutane da za su zo a gare ka.
Your future
Rayuwarka ta gaba
and every other thing is unto Him.
a dukan komai yana a gare shi.
If we know, if we truly have that trust and obey His will,
Idan har muna da wannan yadda kuma mun dogara a gare shi, mun yi masa biyayya,
He's going to give you that same family.
zai baka wannan iyali.
The family that God wants you to have is godly one.
Iyali wanda Ubangiji Allah ke so ya baka shine iyali na Almasihu,
that you may be able to rely on Him alone.
wanda za su ku iya ku yi dogaro a gare shi kadai.
So the grace
Alherinsa
will be sufficient to all of us that will be trusting God,
zai zama a yalwace dukanmu ga muke wa Ubangiji Allah dogaro,
and also to stand firm in doing His will.
Za mu tsaya domin mai masa abubuwa wanda ya kare.
All of us are not strangers in the house of the Lord.
Dukanmu ba baki ba ne a cikin gidan Ubangiji.
If you go to Him and you have good relationship with Him,
Idan mun je gare shi, idan mun samu dangantaka mai kyau tare da shi,
He's going to see you as His son.
zai ganka a matsayin ɗansa.
And we all know the relationship of a son and a father.
Mun san yadda dangantakan ɗa yake ga ubansa.
Let's be humble.
Mu zama masu kaskanci.
The Lord will give us the grace so that we'll stand and do everything to His will.
Zai ba mu alheri da za mu tsaya mai komai a gare shi.
So one thing I want us to take in our this afternoon is let my lifestyle be in line with the plans and will of God.
Abin da za mu duba shine bare yanayin rayuwa ta yi zama rayuwa wanda take a hanyar Ubangiji.
In conclusion,
A ƙarshe,
God is the provider.
Allah shine mai bayaswa.
Whenever you run to Him, He's going to answer you.
A lokacin da ka je gare shi zai ji ka.
And whenever you ask from Him,
Abin da ka roƙa a gare shi, ka yarda a gare shi, ka yi masa biyayya.
trust Him and obey Him. If you trust Him and you don't obey Him, you are going to miss it.
Idan ka yarda ba ka yi masa biyayya ba, ba za ka samu ba.
May He meet all our needs according to His will in Jesus' name.
Zai biya bukatunmu a cikin sunan Yesu.
In Jesus' name. Father, bless your word that we've had this afternoon in Jesus' name. Father, help us, Lord, so that we will not be disobedient in following your instructions. Father, lead us according to your will. May our lifestyle speak of your grace in Jesus' name. Thank you because you answer our prayer. In Jesus' name we pray.